Ta tabbata an cire Rarara daga kwamitin kamfen ɗin Tinubu. Malama Aji ta nemi afuwar Daurawa kan yaɗa hoton amaryarsa. Idan ba ku manta ba, a jiya mun kawo muku labarin shahararren malamin addinin nan Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa zai angwance da amaryarsa Haulat Aminu Ishaq a satin nan, wanda za a ɗaura auren a masallacin Juma'a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ke Gusau a jihar Zamfara. Haka zalika, mun bayyana muku yadda malamin ya fito ya Allah ya isa ga masu yaɗa hotunan amaryar tasa a lokacin da ake yi mata kwalliya, wanda ya bayyana har kuka amaryar ta yi ganin ana yaɗa waɗannan hotuna.
Gurina macen da tafi daraja a gurina ita ce wacce take da ilimi. Kuma wannan abu ne abin farin ciki da ya kamata a ce an taya an abin ɗinsa, amma kuma kowa da irin yadda yake. To kaga yanzu kamata ya ce karatun da kai har aka bata abin ɗin kambun mahaddaciya gwana kuma hafiza, shi ya kamata a ce mutane suna gani. Amma wasu daga cikin waɗanda ba a san ko su waye ba sun shiga har ɗakin babarta sun ɗauki hotonta ana yi mata kwalliya kuma suka suna yaɗa. To kaga irin wannan, kaga ai duk wanda ya yaɗa wannan ya yaɗa fasadi kuma ya ci amana, kuma tunda ba biki aka yi ba, ba taro aka yi ba, ba wani guri aka je aka yi fati ba, amma ɗauko hoton mutum ana yaɗawa kuma an sa mata damuwa, ta yi kuka, ta yi baƙi ciki. Waɗanda suka yi wannan sun san su ɗau alhakinta, wanda duk ya san ya sa ya je ya goge, in kuma bai goge ba.
Malamar aji wato Aisha Falke ta kasance daga cikin waɗanda suka yaɗa wannan hoto a shafinta na Northern Hibiscus. Inda bayan jin jawabin malamin ta cire hoton gami da fitowa ta nemi afuwan malamin, inda ta wallafa a shafinta cewa: "Malam, ai mana aikin gafara, in kai mana Allah isa ai sai mu shiga duniya, afuwan ya mu'allim, malamai magada annabawa." A ƙasa ta ƙara da rubuta: "Malam, ai mana aikin gafara, mu murna muka taya ka. Amarya masha Allah, san kuwa kin wanda ya rasa. Daga cikin gidansa amarya aka turo mana, su ma suna murna. Ban san ran malam zai ɓaci ba. Ai malam haɗa zuriya da kai abin fariya ne, cikin murna suka turo. Amarya malam ya ce kin sha kuka. Amarya malam ya ce kin sha kuka. Ki daina kuka, lokacin farin ciki ne. A yi haƙuri, an yi kuskure, muna yi malam fatan alkhairi." A nan kuma, batun da Rarara ya ji na cewa za a cire sunansa daga kwamitin kamfen ɗin Tinubu, ashe dai ba ƙarya aka masa ba. Domin a cewar takarda ta fito ɗauke da list ɗin 'yan kwamitin, amma babu sunan Rararan. Maimakon sa ma sai aka mai gurbinsa da jagoran 'yan YBN, wato Abdul Ahmad Mai Kwashewa, wanda a cikin waƙarsa ya kira su da 'yan kamasho. Tun ganin wannan takarda sai fa masu zinɗar Rararan suka samu abin yi, inda aka dinga rubuce-rubuce na habaice-habaice game da zolayar Rararan a shafukan sada zumunta. Inda mawaƙi Mudassir Kasim ya wallafa cewa yin gumba shiru ba ne, cike yake da jawabai. Dattijo shine wanda shirin shi ke ba da amsar maganar shi. Sani Kandi Kwalis ɗin ya wallafa gami da rubuta: "Ku taya ni duba ga takarda, ko dai idona ne ko kuma dai haka abin ya faru. To Allah dai ya kiyaye gaba. And congratulations wanda yadda da Allah ke yi ba mutum ba. To kaga aikin Allah, kana zaune Allah yake tare maka yaki. Tafi mu je jagora Abdul Ahmad Mai Kwashewa." Shi ko Bashir Elbashi cewa gwamnati ikon Allah ta tabbata dai an yi wa Jarod da Dauda Kahutu Rarara, an maye gurbinsa da Abdul Ahmad Mai Kwashewa.
To, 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 jama'a fa an samu matsala. Ana tunanin an cire Rarara daga kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa mai farfaɗiya, mai rawar ɗari ɓarɓar. Ana tunanin an cire shi. Dalili ko shine an ce wai rigimar su ce wai da Baba Ɗan Audu. Wai rigimar ta haɗa su tsakaninsa da Baba Ɗan Audu, inda ake tunanin ya ce da Baba Ɗan Audun ma wai hankaka. Baya haka kuma ya ce ma wai shugaban sinƙe-sinƙe. To shi kuma Baba Ɗan Audu ya yi tattaki zuwa Abuja domin nuna wa Rara cewa fa shi fa bai kai ba. Shine aka yi tunanin yanzu sun cire shi daga cikin jerin wanda za su tallata takarar Tinubu, ma'ana ɗan takarar shugaban ƙasa mai farfaɗiya mai rawar ɗari ɗarɗarɗarɗar ɗin nan. Eh to shine aka yi tunanin abun fa ya zo fa da gaddama. An samu matsala gaskiya. Ana tunanin an maida gurbin sa ne da Abdul Ahmad, wanda suka karɓi kuɗin wani ɗan Kogi State, wani wanda ya fito takarar shugaban ƙasa, suka taɗile shi, suka ƙwace kuɗinsa, kuma ba a bashi takarar ba. Abdul Ahmad wai aka ce an mayar. To mu dai ana yi muna jin daɗi, za mu sha soɓo.
Yanzu nan Bala Tinubu ka yi ma Uncle Rara adalci kenan, yanzu ya ka hidda shi cikin waɗanda za su yi maka yaƙin neman zaɓe. To ka ci mu gani, baƙin ciki kake ya dai motocin da yake rarrabawa kada mu sa.
Wai an ce Rara daga cikin kwamitin yaƙin neman zaɓen Bola Tinubu. Yanzu news ke riskana daga gidan rediyon gidan jaridar na Rariya.
Wannan yana nufin yayi waƙoƙi a banza kenan? To waye ne cire Rarara daga cikin wannan kwamiti din? Wanda ba sani ba, bacin an ce Rarara ya gudu da Kano, kwatsam jiya ne ko shekaran jiya a gan shi a Kaduna. Kun gan shi a tsakiyar manya-manyan jigajigan APC har da Nasiru El Rufai a wajen. Kai tsaye mutane da yawa suna tunanin da cewa akwai sa hannun Baba Ganduje ko kuma mabiya hannun Baba Ganduje a cikin wannan lamari. Domin kowa ya san abin da ke faruwa tsakanin mabiya Baba Ganduje da kuma Rarara. Kuna ganin da cewa anya ko Bola Tinubu zai yi sakacin rabuwa da Rarara? Ko kuma kuna ganin da cewa shi ɗinwa da ba za a iya cire shi ba? Shin wa kuke zargi da cire Rarara daga cikin list ɗin kwamiti? Ko kuma kuna ganin da cewa za ta iya yiwuwa ba gaskiya ba ne gidan jaridan nan suka faɗa? Mu jira mu ga abin da zai faru daga baya. Allah ya sa mu dace.
A yayin da ake ta wannan, shi ko Rararan da tawagarsa suna ma jihar Gombe suna ɗaukar bidiyon waƙar da Rararan ya yi wa Tinubu ta Lema ta sha ƙwaya.
See me, see me, see me. Some people already know me. Rarara, ciwo haushin fami. Ayya, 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 kai. Clap for him, jumla. Tafi dan Allah.
Haka shegen gari.
A'a, a'a. Sai nan gaba. Asiwaju. Ƙasar mu za ta yi nofar gaba. Tinubu ne jagoran gaba. Buhari ya bata gaba.
Shi kwa ja gaba sai ya yi gaba.
Delegate bana nofar gaba.
Masu kwando ba sa kula. No walwala.
Ana iya ganin bayan wanda iyayensa suke fushi da shi ne, amma duk mutumin da iyayensa suka yadda da shi, ai hadisi ya gaya mana Allah ya yadda da shi, shi ba a ganin bayansa. Shine asalin wai sara da sassaƙa baya hana gamji toho. Shine asalin wai sara da sassaƙa baya hana gamji toho.
Wasu na ganin kamar wannan wata gagarumar faɗuwa ce ga mawaƙin, duba da dama an yi masa hasashen faruwar hakan tun bayan da ya bar APC a matakin jiha, wanda kuma kowa ya san al'adar 'yan siyasa ne ba sa son antifati ko shinkafa da wake, ma'ana ka zaɓi wani ɗan takara a cikin jam'iyya ka kuma zaɓi wani a wata jam'iyyar. Sai dai kuma wasu na ganin Rarara na da iyaye da dama a gindin murhu, saɓaninsa da Ganduje kaɗai ba zai kai shi ƙasa ba. Domin ko a shekaran jiya an ga Rararan tare da jigajigan APC a Kaduna, wanda ake ganin har yanzu da sauran shan ruwan mawaƙin a jam'iyyar.
Mutane jahilai ne fa, in ba nuna musu kai ma ka haukace kai ba, ba za ka zauna lafiya da su ba. To in banda daƙiƙanci da hauka, waya ina ruwan ɗaukaka da wani ilimin boko? Ɗaukaka ba ruwanta da ilimin boko. Ta ya za a yi wai mutane wai su dinga zuwa wai kasan comment ɗin Dauda Kahutu Rarara wai suna magana cewa ai bai yi karatun boko? To ina ruwan ɗaukaka da in bai yi karatun boko ba? A yanzu a wulakance kuka gan shi? Eh, a wulakance kuka gan shi. Kai albindigi ka je ka sa gidan rediyo wani mahaukaci wanda ma bai san me yake ba, wai ya fito yana magana wai akan wai Rarara wai bai ilimin boko ba. To ilimin boko na addinin da ya fa shi me amfanin sa? Da ilimin boko shi zai cece ka a gobe, ranar gobe kiyama? Mutane kawai sai ya shirme sai hauka. Na ga na ƙara faɗa, alhakin Dauda Kahutu Rarara ba zai ba APC ta ci zaɓe ba. Idan kuma ana ga ana musu a cikin maganar nan, ni betting a sa ka sa kuɗi ko waye kai in sa kuɗi, kuma kada wanda ya ƙara zuwa ƙasan comment ɗina zaga, tunda ba ɗan udurin wanda yake samun data. Kuma an magana alfahari ake da kake magana wai alfahari, akwai wanda ma iyayensu suke alfahari da shi kamar Alhaji Dauda Kahutu Rarara. Kaf matasan Kahutu yanzu ba wanda baya aiki ne, kuma ta ƙarƙashin shi noman ranin nan ya samar musu, kai noman irin na damuna an samar, injina ingantattu an samar, iyayen yara da kowa da kowa da yake cikin garin Kahutu ya ɗauka cewar Rarara waliyin su ne, ko ba gaskiya ba? Rararan nan ya taimake su. A to a nan din ma ya taimaki mutane, amma shi hankaka in banda sai da filayen gwamnati da bin makabartu, a yanka makabarta a siyar, kasuwar da mutane suke kasuwa a rushe a siyar, me yake yi? Aka gaya min me yake yi?
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar Sha'aban.
Wanda muka kware wajen haɗa magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya. Sannan kuma cibiyarmu ta kware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi ko syphilis, genital health.
Ina 'yan uwana mata masu fama da matsalar rikicewan al'ada.
Sanyi mai fidda farin ruwa, matsalar rashin haihuwa, musamman shafar aljani, yawan mafarkai ko kuma farfadiya, istimna'i, wasa da al'aura, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki, cutar HIV, musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, saurin kawowa, rashin ƙarfi, ɗaukewar sha'awa. Sannan kuma cibiyarmu ta kore wajen ba da magunguna kamar irin su ciwon koda, hawan jini, hepatitis B, ciwon hanta, diabetes, ciwon ulcer,
ciwon mara ko kuma matsalar rashin haihuwa.
Muna tura magungunanmu a ko'ina a faɗin duniya.
Ina yan uwana maza da mata masu kowace irin cuta, ku tuntuɓi cibiyar Sha'aban, za ku samu waraka da yadda Allah. Sun zo muku da kowane irin magani na kowace irin cutar ku, waraka daga cibiyar Sha'aban.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban
cibiya ce ɗaya tamkar dubu a faɗin duniyar nan. Muna iya tura magungunan mu a ko'ina a faɗin duniya.
Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank, ko kuma a tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a tuntuɓe mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Sha'aban muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.